20, 25 da ta wuce a Najeriya a cikin jin daɗi yake, amma saboda yawan sabo, ba saban da ba a yi wa Allah. Yanzu wani abu da zai baku mamaki, duk yaran da za ka sun shigo social media suna talla, wannan ta ce an ban mota kaza, an bani gida kaza, an bani jari kaza. Wasu daga cikinsu, ban ce dukansu ba, wasu daga cikinsu wallahi zuwa ake ana yin abun asiri da su, a ringa neman yarinya ta dubura, ta nan ake neman su. Kai ya kai akwai lokacin da ne karatu shekara 2 da suka wuce, a lokacin na san wata fitina, in an yi wa yara 'yan mata aure suna amare, ruwan maniyinsu shi ma ana haɗa asiri da shi. Da haka za a samu 'yan shekara 50, 40 suna bin duk inda gidan da amarya take, suna ɗaukanta suna kaiwa masu kuɗi. In an yi zina sai a ɗauki ruwan namiji da ruwan mace sai a je a haɗa asiri da shi. Wata yarinya da ke cikin irin wannan al'amarin sai ga ta nemo wayata ta kira ni, ta mun tambaya akan wannan. Wannan ba duk irin abubuwan da ake wa Allah ne. Mutum a bashi asiri ya zina da yarsa, ya zina da ƙanwarsa, ya zina da 'yan matarsa, ko ya luwaɗi da mace, ko ya luwaɗi da namiji, duk dan a haɗa asiri. Wannan al'umma haka take rayuwa. Me yasa ba za mu ga ba daidai ba? Ba a biyayya iyaye. Kaga mutum duk da kishin da Allah yake da shi, aya 5 a cikin Alƙur'ani Allah yana magana kansa sai ya magana iyaye. Wa idza akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Allah na gama cewa bautata mun sai ya ce kyautata wa iyaye, amma an rena iyaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abi Bakra, da zai faɗi manyan laifuka guda uku, na biyu bayan shirka shine saba ma iyaye. Da ya ce bana ba ku labarin manya a cikin manya-manyan laifuka ba, sabai suka
Bayan haka yan uwa, hudubar mu a wannan mako a cikin wannan gari mai albarka tare da yan uwana masu albarka, lalle wannan huduba tana jawo hankalin yan uwana a cikin imani da musulunci da cewa lalle mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, mu zama daga cikin bayi wanda suke guziri na tsoron Allah a duk inda za su je a cikin rayuwarsu. Shi yasa Allah ya ce wa tazawwadu fa inna khayra zad at-taqwa, cewa ku ringa yin guziri duk inda za ku je, amma mafi alkhairin guziri shine jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan jin tsoron Allah abin da yake nufi karara da Hausa shine kayi abin da Allah ya ce, ka bar abin da Allah baya so, shine imtithalul awamir wa ijtinabun nawahi. Matukar al'umma za ta ringa yin abin da Allah yake so, tana barin abin da Allah baya so, lalle wannan al'umma al'umma ce mai tsoron Allah, kuma ko da wannan al'umma ta shiga damuwa, lalle Allah zai bata mafita. Shi sa Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, duk wanda yake tsoron Allah sai Allah ya bashi mafita. Bayan Allah baka mafita a cikin kowane irin damuwa, sai ya ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, kuma Allah zai azurta bawa ta hanyar inda bawan nan bai taɓa tsammani ba. Da haka jin tsoron Allah wani abu ne da ya zama makami a cikin rayuwa. Shi sa idan kana son Allah ya yafe ma zunubanka, to kai riko da tsoron Allah. Dan Allah ya ce man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra. Duk wanda ya ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah zai kankare masa munanan ayyukansa, sannan Allah zai girmama masa ladansa. Ladanka ɗan ƙarami, amma saboda tsoron Allah sai Allah bai da shi ƙato. Allah maɗaukin sarki sa muna daga cikin wanda za a yi haka. Ya ƴan uwa, lalle mu sani cewa jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala wata garkuwa ce daga bata, wato kuɓuta ne daga dukkan wani karkacewa, sannan aminci ne daga dukkan wani abu da zai baka tsoro, sannan kuma tsira ne daga dukkan wata halaka. Kai idan kana neman gaskiya, kana ƙoƙarin ka dace, to lalle ka ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi sa ya ce in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. In dai kuna tsoron Allah, Allah zai sanya muku rariya da za ku gane wannan daidai ne, wannan ba daidai ba, wannan shine abin da ya kamata mu yi, wannan shine abin da bai kamata mu ba. Sannan Allah ya kankare muku zunubanku subhanahu wa ta'ala. Ya ƴan uwa, lalle mu sani Allah Tabaraka wa ta'ala falalarsa tana da girma a gare mu. Allah Tabaraka wa ta'ala kyautatawar da ya mana tana da yalwa, tana da girma. Lalle in muka kalli ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala a gare mu, to ni'imar Allah ba za ta kirgu ba ko ba za ta kididdigu ba. Sau da yawa mutumin da bai da kuɗi sai ya tunanin cewa Allah Tabaraka wa ta'ala bai yi masa komai ba, amma da za ka yi tunani ba abin da Allah bai ma ba. Wata rana a Saudiya na ga wani bawan Allah bai da hannaye guda biyu iya nan, bai da kafafu iya nan, sannan wannan bawan Allah makaho ne. Kaga ko da za ka kalli jikinka a yanzu za ka gane cewa lallai kai a jikinka babu abin da Allah bai ma ba. Kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala Duk abin da za ka rayu da shi sai da Allah ya tattalan ma da shi. Allah ya ce: "Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum." Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shine wanda ya shimfida ƙasar nan. Da Allah ya yi ta, sai ya yi ta da ƙaya yadda ba za ka iya zama ba, in ka zauna sai ka soke, amma Allah ya shimfiɗa ma ita. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'a, Allah ya gina ma sama. Wa anzala minas sama'i ma'a, daga saman nan yake zubo ma da ruwan sama. Sannan in ya kawo ruwan sama, da shi yake fitar ma da abinci da dukkan abin da zaka rayu da shi. Amma abin da kaɗai Allah yake nema a gare ka shine kar ka sanya masa kishiya. Lalle ƴan uwa, mu sani cewa falala Allah a gare mu tana da yawa, ni'imar Allah a gare mu tana da yawa. To yana daga cikin babban ni'ima da Allah ya yi mana shine ni'imar aminci da zaman lafiya. Aminci da zaman lafiya, wannan amincin da kake gani, a ƙarƙashinsa ne ake kiyaye rayukan bayi. Idan aka ce babu zaman lafiya a gari, to za a salwantar da rayuka, rayukan mutanen kirki da rayukan mutanen banza duka za su salwanta. In ka kalli inda ake wannan insecurity a garuruwa daban-daban, za ga cewa yau an kashe malami kaza, an kashe sarki kaza, an kashe ɗan kasuwa kaza, an kashe mutumin banza kaza. Ba abin da rashin zaman lafiya yake kawowa sai salwantar rayuka kowane iri. Mutanen da al'umma ke buƙatar su, rashin zaman lafiya sai halakan muku da su. Mutanen da al'umma ke rayuwa da ƙoƙarin su, sai ya zanto cewa rashin zaman lafiya ya tarwatsa rayuwarsu. Da haka yanwa iya daga cikin baiwa shine zaman lafiya da aminci. Sannan da wannan zaman lafiya ake kare mutuncin kowa. In babu zaman lafiya, sai dai ka ji an ce an tare wance, an yi zina da ita, an tare wane, an yi luwaɗi da shi, an tare wane, an ƙwace mai kuɗi. Kaga an tozartar da mutunci. Da wannan zaman lafiya ake rayar da masallatai. Inda ba zaman lafiya, ba mu isa mu zo nan gurin har ai huɗu ba, har ka ji wa'azi, har ai sallah, kuma ka tashi ka tafi gida ba. Ya ƴan uwa, mu sani da zaman lafiya shi ake samun damar tsaye da salloli baki ɗaya. Mu sani cewa aminci da zaman lafiya shi wani tushe ne daga cikin tushen rayuwa, wanda in babu su rayuwa ba za ta yi daɗi ba. In ba su rayuwa ba za ta yi ba. Shi yasa zaka shari'ar musulunci ta kare mana waɗansu abubuwa guda biyar. In ka kalli shari'a, za ga babban abin da take tafiya a kai manufofi ne na kare waɗansu abubuwa guda biyar. Kuma hatta Nigerian Constitution, in ka ɗauka a chapter 4, za ga ya yi accommodating waɗannan abubuwa. Za ga dokokin Najeriya ba abin da suke karewa sai waɗannan abubuwa. Na farko, abin da shari'ar musulunci take karewa shine addinin mutane. Za ta kare addinin musulunci, za ta kare addinin sauran al'umma. Shi yasa baka isa a musulunci ka tilasta wani ka ce sai yayi musulunci ba. La ikraha fi din, qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy. Shi musulunci dan adam sai dai ya fahimta a karan kansa ya ce zai yi, amma ba a tilasta shi, ba a tilasta shi. Shi sa ka ɗauko hadisin Sumama, da yadda manzo Allah ya sa aka kamo shi, da yadda aka zo aka ɗaure shi a masallaci kwana ɗaya, kwana biyu, annabi yana bujuran mai da musulunci yana ƙi. Da ƙarshe manzo Allah ya ce a sake shi, saboda mai la ikraha fi din. Da aka sake shi ya tafi, ya ga ba wanda ya biyo shi, sai ya dawo ya ce dama ina son tabbatar da ina da ƴanci ne, kuma addinin musulunci addinin ƴanci ne. Da haka ya ma'aikin Allah, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Kaga ya fahimci cewa addini ne na ƴanci, babu takura a cikinsa. Ya ƴan uwa, addinin musulunci yana kiyaye rayuka. Shi yasa aka kana a kashe Larabawa da suke da aƙida ta kashe ƴa mace a zamanin jahiliya, Allah ya hana. Wa idal ma'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Shi yasa aka sanya kisasi dan ya zanto cewa a samar da zaman lafiya, saboda alqatlu anfa lil qatl. Duk wanda ya kashe, in ya san za a kashe shi, ba zai yadda ya kashe ba. Dan a kare rayuka, shari'ar musulunci ta tabbatar da cewa da duk masallacin nan za mu haɗu mu kashe mutum guda ɗaya, to dukkan mutanen masallacin nan sai an kashe su. Domin idan mutane sun gane kawai ma'anar annan nafsa bin nafsi shine rai da rai, sai suka gane in mutum biyu sai kashe mutum ɗaya ba za a kashe su ba, in mutum 10 sai kashe mutum ɗaya ba za a kashe su ba, in mutum 100 sai kashe mutum ɗaya ba za a kashe su ba, to sai mutane su ringa aika wato goron gayyata a lokacin da suke so su kashe wani. Amma waɗansu mutane guda bakwai a garin Sana'a sai kashe wani bawan Allah, sai na Umar yanke musu hukuncin kisa. Aka ce haba akan makallawa, Allah ce ya annan nafsa bin nafsi, ya ce law tamala ahlu Sana'a ala qatli ahadin laqataltuhum, ko ala qatli hadha ar-rajul laqataltuhum. Da a ce mutanen Sana'a za su haɗa kan kashe wannan bawan Allah, gaba ɗayan su sai na kashe su, dan a hana yin goron gayyata dan a je a kashe wanda ba ka so. Shari'ar musulunci ta ba hanyoyi da dama dan kare rayuka.
Don kare rayuka. Kuma haka dokan mu ta Najeriya, section 33 ya yi contemplating provision da ya hana wani ya kashe wani, kuma in ka kashe wani, section 45 ya bada dama a kashe ka, banda sauran penal laws da muke da su don a kare rayukan al'umma. Addinin Musulunci yana kare hankalin mutane, shi yasa ya haramta maye da duk wani abu na ƙwaya da zai gigita rayuwa, domin idan al'umma ta zama tana shaye-shaye, to babu laifin da bayi a cikin al'umman nan. A garin Kano wani yaro ya sha ƙwaya kai sai je kashe mahaifinsa. Da ya kashe mahaifinsa, hukuma na tambayarsa, "Kai, me yasa ka kashe mahaifinka?" Ya ce, "Ai na ji labari, wato an ce idan wani ya kashe wani, to zunubin wannan yana kan wanda ya kisa. Da haka ni kuma ina so babana ya je gurin Allah salin alin, shi sa na kashe shi don zunubin sai dawo kaina." Kaga wannan banda aikin ƙwaya, ya za ka kai wannan? Wa ma ya gaya ma cewa wai dan wani ya kashe ka duka zunubin ka ya koma kansa? Wa ya gaya ma wannan? To shari'ar Musulunci ta hana maye don tabbatar da zaman lafiya. Duk al'ummar da aikinta shine shan kayan maye, to wannan al'ummar ba za ta albarka ba. Sallabi a cikin tarihinsa da na Abubakar Siddiq ya kawo dalilai da sauran mutanen Larabawa tun zamanin jahiliya da ba sa shan giya saboda muninsa. Wani dalilin da ya sa ya daina shan giya, giya ya sha ya je ya faɗa wa yarsa. Wani dalili, giya ya je ya sha sai faɗa mahaifiyarsa. Wani dalili, giya ya sha, kamar sai na Abubakar iya daga cikin abin da ya sa ba zai baya shan giya tun zamanin jahiliya. Wata rana ya biyo hanya sai wani mutum ya sha giya. Da mutumin ya sha giya, sai ga yana ɗiban kashi yana kaiwa hanci, sai ya ɗori sai ya aje. Daga nan ya ce, "Wannan ba abin arziki ba ne, ni ba zan sha ta ba." Addinin Musulunci ya kare hankalin mutane, saboda in mutane aka lalata hankalinsu da kwakwalwarsu, shikenan al'umma ta lalace. Haka an tsare mutuncin mutane, an tsare dukiyar mutane da dukkan hanyoyin da ake tsare dukiyoyi. Ya yan uwa, idan aka lalata ɗaya daga cikin wannan abubuwan, idan aka rasa zaman lafiya, to duka waɗannan abubuwan za su zama cewa ba su da amfani a cikin al'umma. Da haka mu sani, mu dubi zaman lafiya da shi ne fa Allah yake goranta mutanen Makka: Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim afa bil batil yu'minuna wa bi ni'mati llahi yakfurun. Kuma ya ce alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ubangijin da ya ba su zaman lafiya ya amintar da su daga tsoro, ba shi ya kamata su bautatawa ba? Shi sa ya ce falyabudu rabb hadal bait. Ya ƴan uwa, manzon Allah saboda muhimmancin zaman lafiya, cikin hadisin da ya zo cikin Sunan Tirmidhi da Al-Adab al-Mufrad ta hanyar Salama ibn Ubaydillah da kuma Ibn Hibban ta hanyar Abu Darda, manzo Allah ce duk wanda ya wayi gari yana lafiya kalushi a cikin iyalinsa, ga ka cikin iyalanka, ga zaman lafiya, baka da cuta ta ciki ko ta waje, baka da wani abu, kana da aminci, baka tunanin wani zai zo ya farma ko ya ƙwace ma waya ko ya caka ma wuka ko ya sare ka ko ya tsire ka da tsitaka, kana zaune cikin zaman lafiya. Sannan mu'afan fi jasadi, kana da lafiya a cikin jikinka cike da waje. Wa indahu qutu yawmi, sannan a wannan ranar kana da abin da zaka ci. Manzo Allah ya ce kamar an tara ma duniya ne da sansaninta, saboda muhimmancin zaman lafiya. Da haka dole ne mu promoting zaman lafiya. Ya yan uwa, zaman lafiya shine mafi girman ni'imar Allah. Ni'ima ce da ya zama wajibi in muna cikin ta mu gode wa Allah, saboda ita ni'ima idan an gode wa Allah za ta dawwama kuma za ta tabbata, sannan za a kiyaye ta, Allah zai kiyaye muku ita dan kar ta gushe. Amma me zai jawo shine in muna zaman lafiya mu gode wa Allah ta hanyar kaɗaita shi da bautata masa. Ubangiji yayi shela, in dai kuna gode wa ni'imar Allah, to Allah madaukin sarki kuma zai ƙara muku. Wa ista'adana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lashadid. Allah in muna gode masa, Allah in dai muna gode wa Allah ta hanyar kaɗaita shi da bautata masa, wallahi Allah bai damu da mana ba, ba ruwansa da mu balle mana azaba. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Ya yan uwa, duk wanda bai gode wa Allah idan ni'ima ta same shi, ko kuma kaga yana karkatar da ni'imar da Allah ya mai wajen sabo. Allah ya bashi kuɗi amma ya tafi neman mata. Allah ya bashi kuɗi ya tafi shaye-shaye. Allah ya bashi mulki yana saba masa. Allah ya bashi lafiya yana saba masa. Allah ya bashi ilimi amma yana saba ma Allah. To in kaga irin wannan istidraji Allah yake. Hadisi ne cikin Musnad na Imam Ahmad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kaga Allah yana bawa bawa abin da yake so bayan bawan saba ma Allah yake, to a sani cewa wannan istidraji. Sai karanta wancan ayat da ke cikin Suratul An'am: falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay. Lokacin da suka yi watsi da abin da ake musu wa'azi da shi, Sai muka buɗe musu ƙofar komai ta arziki. Ga suna sabo, amma ga arziki, ga jin daɗi, ga lafiya, ga walwala, ga yin abin da suka ga dama. Fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta idza farihu bima utu, har sai suka fara alfahari da abin da ni Allah na ba su. Suna jin cewa sun isa, suna alfahari. Allah ce akhaznahum baghtatan, sai na danke su kwatsam, fa idza hum mublisun, sai ga sun yi curko curko a cikin wannan azaba. Yan uwa, mu gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Al-Hasan al-Basri yana cewa Allah yana jiyar da daɗin ni'imarsa gwargwadon yadda ya so, amma in ba a gode ba sai Allah ya juye wannan ni'imar ta zama azaba. Shi sa Allah ya ba mu labarin wani gari, garin yana da nutsuwa, yana da aminci, ga abinci ta ko'ina, amma suka saba ma Allah, sai Allah ya canja wannan abin ya zama tsoro, ya zama yunwa. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allah fa adaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi ma kanu yasna'un. Allah ya ba mu labarin Sabi'awa. Sabi'awa gonaki gare su guda biyu, nan kayan abinci, nan kayan marmari, ga ruwa baya daukewa, ba abin da ba sa samu, kuma Allah yana jira su koma gare shi musu gafara. Amma sai suka karkata, sai zan cewa suka kaurace, wato su kauda kai daga abubuwan da Allah ya umarce su da shi. Da suka kauda kai, sai Allah ya canza musu abincinsu da goruba da tsamiya. Duk irin wannan Allah ba su da magariya. Kai da kake samun abinci ta ko ina, ga abinci ga kayan marmari, yanzu abincin ka ya koma goruba. Ka san ko wasa ake, aka ce in kai wasa zaka ci goruba, ka san zaka sha wahala. Ga tsamiya, bayan tsamiya ga magarya, sannan ga ambaliyar ruwan arimu, duk ta zo ta lalata gona, aka basu da irin wannan abinci. Shine Allah ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru la baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. Da haka idan kana cikin jin daɗi sai Allah ya ce kai ka ɗauka da Najeriya ake magana. Da abinci ba matsala bane, abin sha ba matsala bane, sutura ba matsala bane, rayuwa ba matsala bace. Shekara 20, 25 da ta wuce a Najeriya a cikin jin daɗi yake, amma saboda yawan sabo, ba saban da ba a yi wa Allah. Yanzu wani abu da zai ba ku mamaki, duk yaran da za ka sun shigo social media suna talla, wannan ta ce an ban mota kaza, an bani gida kaza, an bani jari kaza. Wasu daga cikin su, ban ce dukansu ba, wasu daga cikin su wallahi zuwa ake ana yin abun asiri da su, a ringa neman yarinya ta dubura, ta nan ake neman su. Kai ya kai akwai lokacin da ne karatu shekara 2 da suka wuce, a lokacin na san wata fitina, in an yi wa yara 'yan mata aure suna amare, ruwan maniyinsu shi ma ana hada asiri da shi. Da haka za a samu 'yan shekara 50, 40 suna bin duk inda gidan da amarya take, suna ɗaukanta suna kai masu kuɗi. In an yi zina sai a ɗauki ruwan namiji da ruwan mace sai a je a haɗa asiri da shi. Wata yarinya da ke cikin irin wannan al'amarin sai ga ta nemo wayata ta kira ni, ta mun tambaya akan wannan. Wannan ba duk irin abin da ake wa Allah ne. Mutum a bashi asiri ya zina da ƴarsa, ya zina da ƙanwarsa, ya zina da ƴan matarsa, ko ya luwaɗi da mace, ko ya luwaɗi da namiji, duk dan a haɗa asiri. Wannan al'umma haka take rayuwa. Me yasa ba za mu ga ba daidai ba? Ba a biyayya iyaye. Kaga mutum duk da kishin da Allah yake da shi, aya 5 a cikin Alƙur'ani Allah yana magana kansa sai ya magana iyaye. Wa idza akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidayni ihsana an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Allah na gama cewa bauta mun sai ce kyautata wa iyaye, amma an raina iyaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abi Bakra, da zai faɗi manyan laifuka guda uku, na biyu bayan shirka shine saba ma iyaye. Da yace bana ba ku labarin manya a cikin manyan manyan laifuka ba, sahabbai suka ce ga yamma, sai ce ishraku billah, na biyu sai ce huququl walidai. Amma wani ya raina iyayensa, ba su ma isa shi ba. Ya uwa, mu ji tsoron Allah. Wannan rayuwar wallahi wata rana dole sai ka barta. Wai wani yace mana albaqa'a taqallubu shams wa ghurubuha min haythu la tumsi. Wai abin da ya hana kowa ya dawama shine rana ta fito ta gabas ta faɗi ta yamma. Wata rana in rana ta fito ta gabas, kafin ta faɗi ta yamma an kai ka lahira. Wata rana in ta faɗi ta yamma, kafin ta sake fitowa ta gabas, to wallahi an kai ka lahira. Wani yace yasurru almar'u ma dhahaba al-layali wa kana dhahabuhunna lahu dhahaba.
Za ga ɗan adam yana murna gari an yi dare, gari ya waye. Ai azumi nake so yanzu, azumi ba zuwa wuce ba, karamar sallah ta zo ta wuce, yanzu babbar sallah muke hankoro. Wannan inda ka san kwanaki su ne tafiya zuwa lahira. Kamar yadda ka san zaka taka daga nan zuwa gidanka, akwai takun ƙarshe ka shiga gidanka, haka akwai kwanan ƙarshe da zaka shiga cikin kabarinka. Kuma ba abin da zai fitar da kai daga cikin kabarinka sai imani da aiki na gari. Allah ya sha faɗa gurare da dama, requirement kaɗai na shiga aljanna shine imani da aiki na gari. Innal ladina amanu wa amilu salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula. Innal ladina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda. Innal ladina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im. Wal ladina amanu wa amilu salihat la nukallifu nafsan illa wus'aha ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna naqira. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Da haka imani ne da aiki na gari. Ya ƴan uwa, mu sani cewa akwai wasu abubuwa da ya kamata guda biyar mu yi riko da su don wanzar da zaman lafiya a cikin al'ummar. A gurguje, abu na farko shine riko da Allah da kuma shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba abin da ke sa a samu zaman lafiya irin riko da Allah da shari'ar Allah, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ya ce: "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم." Abu na biyu, kiyaye salloli da farillai da ibada, ba sai na jawo ayoyi ba. Abu na uku, lallai nesanta dukkan zalunci da nau'insa, zalunci na shirka, zalunci na bid'a, zalunci a tsakanin al'umma. Abu na huɗu shine musulmi su haɗu, kar su yadda su rarraba. Kar mu yadda mu rarraba, mu haɗu akan littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Sannan abu na biyar na ƙarshe shine duk inda muka ga ana fitina kan mu shiga. Kaga ana rigima tsakanin ɗan ƙungiya kaza da ɗan ƙungiya kaza, kar ka shiga. Da ƴan ɗariƙa kaza da ƴan ɗariƙa kaza, kar ka shiga. Da ƴan daba kaza da ƴan daba kaza, kada ka shiga. Dan Allah bai yarda a yaƙi akan haka ba. Ana rigima da ƴan unguwa kaza da ƴan unguwa kaza, kada ka shiga. In ka tashi neman arziki, neman arziki a gurin Allah. Kar ka yadda ka taɓa wayar kowa, dan ka je a garin karɓar wannan wayar kuma a kashe ka, kuma wutar jahannama za ka. Kar ka yadda ka zubar da jinin kowa, kar ka yadda a samu ana rigima da kai. To lallai idan za a yi wannan, lallai akwai matsala. Ya ƴan uwa, mu kula da tarbiyyar ƴaƴanmu da ƴan uwanmu, musamman akan harka ta daba. Wannan duk al'ummar da ta tsaya yin daba da shaye-shaye, matasansa suka zama 'yan daba, 'yan shaye-shaye, in ka zo shekara 30 ko 40 za ga wannan al'ummar ta yi collapse, ta faɗi. Domin ba a samu, sai an samu yaran kirki sannan ake samun manyan kirki. In yara suka zama na banza, to wata rana za ka zo ka same su a matsayin manyan banza. Da haka suka ce wai alfawatihu, wai wato abin da mutum ya fara to da shi yake karewa. To lalle mu kula da wannan. Sannan ya kamata mu tara hankalinmu da tunani mai maganin daba, ba don kuma don mu ceto 'ya'yanmu, don mu taimaki hukumominmu, don mu zauna lafiya. Kana kallon mai ɓarna a gidanka, amma sai ka rufa mai asiri. Ɗanka yana kashe mutane, yana saran su, yana musu ƙwace, kai kuma kana nan kana rufa mai asiri. To wannan zalunci, kuma sai Allah ya tambaye ka. Ya ƴan uwa, mu sani cewa sau da yawa harkar daba tana da alaƙa da 'yan siyasa, domin suna tattalin su ne don wata rana da za su yi musu amfani. To duk ɗan siyasar da ke jin tsoron Allah, ba shi babu ɗan daba, ya koma ga Allah. Allah ne yake ba da mulki, dama can ba su suka ba shi ba, Allah ne yake bashi akan ka'idar qul allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. To duk ɗan siyasa ya ji tsoron Allah, yadda ya san baya son ɗansa ya daba, kai ya ɗaure waɗansu yara gindi su je su daba. Wannan ba daidai ba ne, domin ita fitina in kana ganin wasu take samu, wata ran za ta zo kanka. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Kaga mu ji tsoron fitinar da ba wanda suke zalunci kaɗai za ta shafa ba. A waɗansu garuruwan shi kansa faɗin daban ma ana so a mai da shi siyasa. In nan akwai jam'iyya A, akwai jam'iyya B. In jam'iyya B ce take da mulki, to duk ɗan dabar jam'iyya A sun yarda ɗaukan mai mataki, in na kisa ne ba a kashe shi. Amma ɗan dabar jam'iyyar su, to ba za a kashe shi ba. Kaga ba za a yi maganin daba ba. A'a, ita ka'ida shine da ɗan nan da ɗan nan in sun yi, azabtar musu hukuncin da ya dace, sai a zauna lafiya. Da ya ƙarshe, a cikin wannan gari mai albarka, shigowa ta na ga abubuwa guda biyu.
Abu na farko, na ga ko ina ana muku aiki, wanda waɗansu jihohin ba su samu wannan ba, wasu jihohin ba su samu wannan ba. Daga wannan hanya an farke ta, can ana yin abu kaza. To kaga wannan abin arziki ne. Kar mu yadda kullum a ce rigima muke da hukuma. A'a, in hukuma ta yi ba daidai ba, in muna da hanyar da za mu same su mu da su, kar mu zo mu musu terere akan mumbari. Mu je mu same su mu da su, mu musu nasiha. Haka malaman sunna suke. Ai wa shugaba nasiha a sirri, shi kuma ya fito fili ya gyara. Wannan haka malamai suka tabbatar. In babu hanyar da za a gaya masa, ko an gaya masa ba zai ji ba, to wannan babu laifi an sanar da al'umma hatsarin da ake ciki. Amma kar mu yadda mu zama al'umma kullum mu rigima muke da hukuma. In kana rigima da hukuma, ta fi ƙarfinka. In suka tashi suna so su cutar da kai, za su iya cutar da kai. Da haka abin da ake hukuma shine a yi mata nasiha. Ba za a ƙyale ta tare da cutar da mutane ba, amma za a yi mata nasiha. To abu na biyu, in sun yi abin arziki, in sun yi abin arziki, wajibi ne wanda suke da damar magana su gode musu. Wajibi ne. Yanzu na shigo na ga ana muku hanyoyi, sannan na ga lokacin da a kan harkar daba an ɗauki mataki, ko da bai maganin abu na gaba, an ɗauki mataki. To kaga iya wannan abubuwan guda biyu, shugaba yana buƙatar addu'a ku. Manzo Allah ya ce mafi alkhairin shugabanni su ne waɗanda wato suke muku addu'a kuke musu. Ko ku yi shugabannin ku addu'a, su ma su muku addu'a. Da haka duk shugaban da ya abin arziki, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka masa. Allah maɗaukin sarki, Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda yake yin abin banza, muna roƙon Allah ya shiryar da mu, ya dawo da su kan tafarki madaidaici. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki, shugabanni na wannan garin, tun da kan gwamna har ƙasa, muna roƙon Allah, Allah ya taimaka musu, Allah ya agaza musu akan ayyukansu na alkhairi. Abin da kuma ba na alkhairi ba, muna roƙon Allah ya taimaka musu gane ba na alkhairi ba ne su basa. Allah maɗaukin sarki ya taimaka musu akan dukkan ayyuka alkhairi. Waɗannan tituna da ake, Allah ya sa mu ga ranar da za a gama su. Yaran da suke zuwa su tayar da hankalin mutane, muna roƙon Allah ya shirya mana su, kar wani wanda ya tsine musu. Addu'a za mu musu, Allah ya shirye su. Babban shugaban nasu, wata ran Allah ya sa mu gan shi a masallacin Juma'a yana huɗuba, yana cewa mutane su gyara. Allah ya shirya mana su, Allah ya ɗora su akan tafarki madaidaici, Allah ya kula mana da su. Allah kai mai iko ne akan wannan. Wa'annan bayan Allah ƴaƴanmu ne, yaranmu ne. Allah, shaidan ya rinjaye su zuwa ga wata hanya ba ta daidai ba. Muna roƙon Allah ka dawo mana da su zuwa kan hanya ta daidai. Allah ka shiryar da su, Allah ka ɗora su akan tafarki madaidaici. Gaba ɗayan mu Allah ya shirye mu, ya sa aljanna ita ce makoman mu. Allahumma izzil islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikeen wa dammir a'daka a'da ad-din wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما نعلم منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما نعلم منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك من محمد نبيك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك من محمد نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إذا قضيت لنا قضاء فاجعل عاقبته رشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قم إلى الصلاة.